Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy Habib ya ce, yanzun yaya ka tashi mu je mu bayar da cigiyarsa gidajen ‘yan uwa da abokanansa. Idan ba a gan shi ba zuwa gobe sai mu sanar wa ‘yan sanda. Tunda yanzun ba mu da tabbacin ɓata ya yi, ka ga bai kamata mu yi saurin sanar da ‘yan sanda ba. Alhaji Baba ya ce, to madalla, hakan ya yi. Allah Ubangiji ya kare shi a duk inda yake, ya dawo mana da shi cikin ƙoshin lafiya. Amin suka amsa gaba ɗayansu. Daga nan Daddy Mansur da Daddy Habib suka fita don fara aiwatar da abin da ya dace. Hajjo da Inno ma tashi suka yi suka koma sashensu, kasancewar yau turakar ta uwar gida ce Hajiya Safiya, buzuwar Agadas. Me sace Sayyid yake nufi? Anya kuwa ba wani abu ne da ya danganci bin sawunta ba? Tabbas dole ne ta dawo da Dije cikin gidan nan, tunda ta san ita ma Dijen ba ta da wani garanti a kanta. Ba ta san ko ita wace ce ba, amma Dijen ce lamarinta akwai sa shakku, wanda hakan ne ya sa ta sa aka yi nesa da ita daga estate ɗin gaba ɗaya. Don ta ga kamar tana munafuntar ta ita da shegiyar yarinyar nan. Ga shi kuma rashin Dijen na son ya dame ta. Don rashin ta shi yake sawa duk wasu abubuwa suke faruwa ba tare da saninta ba. Ga shi Sayyid ɗin ma ga dukkan alamu dai ya faɗa tarko. Yanzun ya za a yi ta san waɗanda suka kama Sayyid idan kama shin aka yi? Tabbas akwai ƙura. Wata zuciyar ta ce da ita, to ke meye na fargaba bayan kin tabbatar da cewa Sayyid ba zai iya ba da bayanai a kanki ba tunda bai san ki ba? Numfashi ta ja mai tafe da ajiyar zuciya, tana mai ƙara gaskata abin da zuciyarta ta sanar da ita a kan lallai su Alhaji Nasir su suka ɗauke Sayyid, saboda suna tunanin yana aiki tare da wani a kan buƙatarsu wanda ba su san waye ba, shi ne suke son su sani ta hanyar ƙwamushe shi Sayyid ɗin. Kuma suna tunanin za su samu hanyar sanin inda Abubakar yake. Wani ɗan murmushi ta yi wanda alamunta ne kawai ya nuna hakan. Fulawar da ke gabanta koriya shar ta cikin lambun da take ciki ta sa hannu ta ɗan tsinka tare da cewa, Alhaji Ashir, Alhaji Nasir, Alhaji Kabir da sauran tawagarku, tabbas kun yi ta banza, domin ina da tabbacin babu abin da za ku iya ganowa game da ni, saboda ban bar wata shaida da za ta sa mai nema na ya same ni ba. Kwa yi ku gama ku dawo musu da ɗansu. Ni kam na riga na yi nisan da babu mai kamo ni. Allah mai kowa mai komai shi yake da ikon kama ki, ko ma zai kama ki, kuma zai kama ki cikin ƙudurarsa. Tafi tafi dai ita dama ake wa. Ai ƙarshenta ƙasa ne. Cikin ƙwarin gwiwa ta bar lambun. Duk ta bi ta birkita ɗakin, duk wani waje da ta san yana ajiye muhimman abubuwansu sai da ta duba. Ɗan dakatawa ta tana mai cizon yatsarta tare da bin ko'ina na cikin tangamemen ɗakin da ido. Cikin sauri ta nufi wata ‘yar jaka wadda ba za ta wuce girman jakar mata ta ratayawa ba. Buɗe jakar ta yi tare da zazzage ta gaba ɗaya, tana mai fatan samun abin da take nema. Takardun da suka faɗo ta shiga dubawa da ɗaɗɗaya, yayin da kuma bugun zuciyarta ke kuma tsananta saboda tsananin tashin hankali da fargabar abin da ta gani rubuce cikin takardar. Goge idonta ta kuma yi saboda ta kuma tabbatarwa ba gizo yake mata ba. Tabbas wannan sa hannu ne na mijinta a kan ya mallaka wa ɗiyarsa gidan mansa da ke cikin garin na Abuja. Ta kuma buɗe wata, ita ma ya sa hannu a kan ya mallaka wa ɗiyarsa wani babban mansion da bai daɗe da gama gina shi ba. Sai ta ukun, ita kuma kamfaninsa na auduga ya ba ta. Hannu ta ɗora a ka tare da zunduma wani ihu, da sauri ta rufe bakin tana mai fashewa da wani irin kuka mai tada hankali. Wayyo rayuwa, me yasa za ki min haka? Ni Nafisa na ga ta kaina, ashe shukar dusa nake yi ban sani ba? Me yasa ban yi irin tunanin da Bintu ta yi ba tun kafin zuwan wannan rana? Kuka take yi sosai tana sambatu tamkar wata zararriya. Anya za ta yarda duk wannan wahalar da ta yi ta tashi a banza? Wai fa wannan kenan da ta gani, ba ta san iya adadin waɗanda ya saka hannun ba. Dole ta yi wani abu tun kafin ta zama asararriya.
Don kuwa ta rasa wannan uwar dukiyar ta Umar ba iya asara ta yi ba, ita kanta ta zama asararriya. Kwashe su ta yi gaba ɗaya tana mai ayyanawa dole ta sami Bintu don ita kaɗai ce za ta kawo mata mafita a kan wannan al'amari. Ita ba sa hannun ne a yanzun ya dame ta ba, 'yar da yake iƙirarin ya ba wa ita ce ta fi damunta. To wai shin wace 'yar yake nufi? A ina ya same ta? A ina ya gano ta? Idan ya gano ta yanzun tana ina? To ya aka yi hakan ta faru ne? Dama matacce yana dawowa? Ko dai Umar tunani ya fara zautar da shi? Idan kuwa haka ne, ya zama dole a gare ta ta bincika Umar don sanin abin da ya dosa da kuma abin da yake nufi da mallaka wa gaibu dukiyar da ta jima tana farauta. Hello, Samira. Daga ɗaya ɓangaren Samira ta ce, ya na ji muryarka kamar ba daidai ba? Samira, akwai matsala, amma ki ɗan yi haƙuri zan kira ki. Yanzun ina kan hanyata ta zuwa guest house za mu yi meeting. Ko da yake an jima mu haɗu kawai sai mu yi magana. Daga haka ya kashe wayar, daidai kuma lokacin ya ƙaraso gidansu da suke haɗuwa don zaman tattauna matsalarsu. Samira ta dubi Oga Abdallah ta yi masa alamun ko ya fahimci wani abun. Da ke wayar a amsa kuwwa ta saka ta. Safwan ne ya ce, ke ma dai kin san ba zai wuce tashin hankalin an riga su ƙwamushe Sayyid ba. Kuma za su yi tunanin waɗanda suke tare da shi ne suka ɓoye shi don kar su samu damar samun bayanai daga Sayyid ɗin. Samuel ya ce, haka ne, sai dai ina ga tunaninsu zai iya canzawa. Abdallah ne cikin yanayin ƙasaitarsa ya ɗan motsa bakinsa kana ya ce, ba su da wannan damar tunda muna tare da su ta ko'ina. Ko kun manta Lawal a yanzun shi ne direban Alhaji Nasir? Mun mamaye su ta ko'ina ga kuma Samira, don haka duk ta inda za su ɓulla mu za su gani. Samira ta ɗora da cewa, kuma ba na tunanin za su iya canza hanyar da suke kai a yanzun domin mun riga mun yi musu shigar sauri, mu ne muke juya tunaninsu. Ko da sun yi tunanin hakan, to tabbas ni ce zan kuma ɗora su a hanya ta yadda za mu samu dukkanin abin da muke so. Abdallah ya ce, mu saka ido a kan motsin kowa domin a yanzun mun zo gaɓar da za mu fara hankalta da motsin kowa. Ta hakan ne kuma za mu samu damar ɗora zarginmu a kan duk wanda muka ga wata alama a tare da shi. Sace Sayyid zai yi matuƙar ɗaga wa wanda suke saka shi aiki, kuma ta nan za mu yi ƙoƙarin gano ko waye domin bibiyarsa. Abdallah da sauran rina a kaba fa. Gano wannan shu'umai sai an dage da addu'a don sun san ta kan ɓadda kama cikin mutanen kirki. Sai su saka baƙar fuskarsu cikin fararen fuskoki yadda fararen fuskoki za su haska su a kasa gane baƙin fuskar tasu. To Allah dai ya ba ku nasara. Abdu Bint. A can kuma ɓangaren su Alhaji Hashir tare da Alhaji Kabir sai Baba Nura da Sama'ila da kuma Salisu. Yayin da Alhaji Rufa'i ya kasance shi ne kaɗai babu a cikinsu. Kuma waɗannan mutane sun kasance duk ahalinsu ne suke musu wannan faɗi tashin. Wato Alhaji Nasir da ɗansa Sama'ila, sai Alhaji Hashir da ɗansa Baba Nura, sai kuma Alhaji Kabir shi ma da ɗansa Salisu. Dukkaninsu sun yi zurfi cikin nazarin wannan lamari da ya taso musu. Cikin dogon tunanin da Alhaji Nasir ya yi ya ce, anya kuwa ba mu yi gangancin fita daga lamarin yaron nan Abdallah ba? Ni fa ina ganin kamar da sa hannunsa cikin wannan lamari. Alhaji Sama'ila ne ya yi saurin tararsa da cewa, haba Abba. Ta yaya Abdallah ya san da wannan shirin namu balle har ya ɓullo mana ta haka? Ni ina ganin fa wannan fa ba shi ne abin da Abdallah yake nema a wajenmu ba, don haka ka daina sako shi cikin wannan sabgar. Baffa Hashir ya ce, maganar Sama'ila a kan hanya take. Ni na fi tunanin mutanen nan sun ɗauke Sayyid ne kawai saboda su ma sun gano muna bibiyar sawunsu. Don haka sun ɗauke shi sun ɓoye shi saboda kar mu samu wasu bayanai a tare da Sayyid ɗin. Wannan shi ne gaskiyar maganar. Cewar Alhaji Kabir kenan, kuma ina da tabbacin ba su kaɗai ba ne mai amfani da Sayyid. Mai amfani da Sayyid daban yake, kawai ni a ganina mu ci gaba da bincike mu bar maganar Sayyid. Abu mai mahimmanci a gurinmu shi ne sanin inda Abubakar yake. Don haka mu ci gaba da wannan binciken. Ta hakan za mu kuma gano waɗanda suke da irin manufarmu. Tafi suka ɗauka gaba ɗayansu cikin nuna gamsuwa da batun na Alhaji Kabir. Da wannan shawarar suka samu matsaya a tattaunawarsu ta yau. Kaf Alhaji Sama'ila ya zayyana wa Samira tattaunawar da suka yi awanni 2 da suka wuce, tare da ƙarawa da faɗin, to kin ji shawarar da muka yanke a kan wannan al'amari. Samira ta ɗan ji ajiyar zuciya tare da cewa, shawararka ta yi, wannan ma abu ne mai kyau da ya kamata mu sani. Don haka idan kuna da buƙatar taimako na, hanya a buɗe take. Murmushi ya yi tare da cewa, ki kwantar da hankalinki Samira, lokacin buƙatar ki yana nan zuwa. Ita ma murmushin ta tana mai ɗaukar ice cream ɗin da ke gabanta, haka suka ci gaba da ɗan tattaunawa cikin ƙara bugun cikinsa. Ba tare da ya gano hakan ba. Alhaji Mansur fa ya tashi hankalinsa saboda har yanzu da rana take faɗuwa bai ji wata alama da ke nuna masa cewa Said zai dawo ba. Ya tashi hankalin kowa da ke cikin estate da wannan shegen kwakwazon nasa da rigima. To dama ya lafiyar kura? Hajjo ce ta kiransa ta zaunar da shi tare da yi masa nasiha ya yi haƙuri za a ga Said ɗin. Amma tamkar tura shi take yi. Gajiya dai ta sa masa ido don faɗan da ya fi ƙarfinka dole ka maida shi wasa. Ta auna kiran Bintu ya yi sau 10 amma wayar ya ƙi shiga, ga shi duk sakanni tashin hankalinta daɗa girmama yake yi. Idan ta zauna ji take yi kamar komai zai iya zuwa ya faru. Neman taimakon Bintu take cikin gaggawa, so take ta samu mafita kafin dawowar Umar. So take yi ta samu hanyar da za ta ɓullo masa don sanin abin da take kwaɗayin sani. Ga shi ba ta son yawan zuwa ɓangaren Innan don gudun shiga cikin zargi. Amma dole nan da zuwa safiya ta san abin yi. Ta ɓangaren Abdallah kuwa ya yi mugun saka ido a kan al'amuran da suke tafiya a cikin estate ɗin. Amma abin da yake ba shi mamaki, har yanzu bai ga wata shaida da zai nuna masa wani yana da ɓoyayyiyar alaƙa da Said ba. Ɗan murmushi ya fesar yana mai ci gaba da zame kayan da ke jikinsa don dawowarsa kenan. Ɗan ƙwanƙwasa ƙofar aka yi ba tare da ɗaukar wani lokaci ba ya ba da izinin shigowa. Don ya san babu mai shigowa ɗakin sai Bintu. Sallama ta yi cikin siririyar muryarta tare da shigowa. Kallonta ya shiga yi ƙasa-ƙasa. Ba tare da ya bari ta kula da hakan ba. Ta yi kyau cikin shigar riga da siket na atamfa, wanda ya ɗas a jikinta tamkar wata ɗawisu. Haka ya shiga kallon takunta, ga wani irin ƙayataccen ƙamshi da ya game ƙofofin hancinsa. Samun kansa ya yi da ƙara buɗe hancinsa don ci gaba da shaƙar ƙamshin. Yana wani lumshe idanunsa tamkar wanda yake jin bacci. Muryarta ce ta dawo da shi hayyacinsa tare da saurin ci gaba da abin da yake yi. Ta ce, wai Inno ta ce na zo kana kirana. Ko dai kike so ki zo? Ya faɗa ba tare da ya dubi inda take ba. Cikin yanayinta na sakarci ta ce, ni kam Inno ta ce kana kirana. Yana ƙoƙarin shiga toilet ya ɗan dube ta kana ya ce, kawai ki ce kin zo gun mijinki, ba sai kin yi wani kwana ba. Ya faɗa tare da shigewa toilet ɗin. Kallo ta bi shi da shi kana ta yi ƙwafa, wai mijina. Ban ga wani miji a nan ba. Abdallah yana da matuƙar ƙarfin ji, shi ya sa bai sha wahalar jiyo abin da Bintu ta ce ba. Kaɗa kansa ya yi tare da sakin wani murmushi ya ce, yarinya za ki ga ba ki ga miji ba sai kin gyara wannan kalaman naki. Ita kuwa Bintu tafiyarta ta yi ɗakinta tana cewa, yau ko me za a yi ba zan yi kwanan wahala ba. Mutum duk abu a kanainaye shi ya rasa ko hanyar yin numfashi mai kyau. Lokacin da ya fito bai ganta ba, ya yi tunanin tana falonsa, don haka shiryawa ya yi cikin kayan bacci masu kyau. Kana ya fesa turarukansa masu sanyin ƙamshi tare da fita zuwa falon. Da idanu ya dinga karaɗe falon amma bai ga ko ƙyallin Bintu ba. Ƙarasawa ya dining ya cika cikinsa da girkunan gargajiya irin wanda Bintu ta yi matuƙar ƙwarewa a kansu. Sai kuma aka yi dace Abdallah yana matuƙar son girkin gargajiya, shi ya sa bai taɓa gajiyawa da nau'ikan girkin da take shirya masa ba. Don har abincin Fulani yi masa take yi, haka kuma kullum ji yake kamar ana ƙara wa hannunta zaƙi. Sai da ya gama ya koma falon ya zauna yana ɗan taɓa aiki a kwamfuta. Tun yana tsammanin dawowar Bintu har dai ya fidda rai. Saboda lokaci ya ja, ya san ba za ta taɓa fitowa a wannan lokacin ba. Tashi ya yi ya koma ɗakinsa ya kuma yin brush kana ya kwanta. Sai dai haka nan yake ji ya kasa bacci kamar da abin da yake buƙata a kusa da shi. Sai diramar Bintu da ke dawo mishi. Ya yi murmushi, wani ya saki murmushi wani ya yi tsaki, da haka dai bacci ɓarawo ya sace shi. Washegari tun da ya dawo daga masallaci bai kuma fita ba, yana zaune, ta shigo tana ganinsa ta fara rarraba idanu kamar wata mara gaskiya. Da ƙyar ta ƙarasa kusa da shi ta gaida shi, amsawa ya yi ba tare da ya kalli inda take ba. Za ta miƙe kenan, wayarta da sai yanzu ta kunna ta ta fara Vibration. Juyowa ya yi tare da zuba wa Bintun ido. Wadda ita kuma ta zuba wa lambar da ake kiran da ita idanu saboda wata irin lamba ce ba ta fi guda uku ba. Kuma da wani irin yare ba da normal lambobi ba. Ganin hannunta yana rawa ya sa Abdallah riƙo hannun nata tare da karɓar wayar. Shi ma zuba wa lambobin ido ya yi, yana mai karanta addu'o'i a bakinsa. Kana cikin yarda da Ubangiji da kaɗaitakar zatinsa ya danna OK tare da sakawa a amsa kuwwa. Wata mummunar dariya aka saki tare da cewa, yarinya mai tunani, to ya kike ke da gwarzon? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman.